Littafin A Zatona, littafi na ƙarshe. Littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu faɗakarwa, nishaɗantarwa. Godiya ta ga Allah Subhanahu wa ta'ala take, mai kowa mai komai, wadda ya halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakaninsu, da wanda ke samansu da wanda ke ƙasansu, ya kuma halicci mutum da aljan ba don komai ba sai don su bauta mishi. Tsira da amincin Allah kuma su ƙara tabbata ga cikamakin annabawa, shugaban manzanni, annabin ƙarshe, farkon ƙaga, manzon rahama Muhammadun Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa na gaskiya har izuwa ranar ƙarshe, wato na ranar rarrabewa kenan tsakanin ƙarya da gaskiya. To Ubangiji Allah ya samu dace. Har yanzu dai godiya mai ɗimbin yawa ga ɗaukacin jama'a maza da mata, na kusa da na nesa, da ma waɗanda suke ba a ma ƙasar mu Najeriya ba, da kuma waɗanda suke samun lokaci domin su saurari littattafai na a bisa fahimta, kuma har su yi nazari, su samu lokaci su aiko min da saƙonni domin yin yabo da godiya a gare ni mai ɗimbin yawa. Irin waɗannan mutane ban ma san adadinsu ba, don haka sai dai in ce Ubangiji ya ƙara yarda ya saka ma waɗannan waɗanda suka gan mu akan kuskure suka yi mana gyara da alkhairi. Na gode, ɗan Hamza ke cewa. Kafin nan dai na wuce zuwa ci gaba da labarin, wani ɗan tsokaci da zan yi mana a nan shine abin lura dai manufarmu na karatun littafi a wurina ni ɗan Hamza da kuma wurin mutane masu yawa da suke yi, na san dai manufar duk ba zai wuce isar da saƙo ko kuma wata manufa ta daban ga ɗaukacin al'umma maza da mata ba. Don haka, amma ta hanyar wacce ba a magana, manufa dai hanya ne babba wacce ba a magana da baki, kuma ba wai ba zai yiwu ba ne, ana yi ne ta hanyar rubutu da kuma isarwa da baki, saboda hakan zai isa inda ake buƙata. Amma ta hanyar rubutu zai isa wurare da dama inda ba a zato, to sai dai wasu ba su da damar da za su iya har su karanta, wasu kuma za su karanta ma ba za su fahimta ba, yayin da kuma ta hanyar rubutu yakan ɗauki lokaci mai tsawo kafin ya isa inda ake buƙata. Haka zalika kuma yakan ɗauki lokaci mai tsawo ba tare da ya ɓace ba. Rubutu hanya ne na isar da saƙo ba kaɗan kaɗan ba, kuma zai ɗauki lokaci ba tare da ya ɓace ba. A irin wannan al'amari ne a ganina ne ɗan Hamza, rubutu saƙo ne na gaskiyar abin da ke faruwa ko kuma darasi ko abin da zai iya zama faɗakarwa da darasi mai amfani ga na ƙasa da na sama, da abin da zai fi zamowa daidai maimakon rubuta labarai na farin ciki ko kuma na jin daɗi. Zai fi sauƙi a yi na faɗakarwa da nishaɗantarwa duka, wadda mafi akasari yawancin masu rubutu da suke rubutawa da kuma masu karantawa, mun san ba haka kasafai abubuwan da wasu ake faɗa suke faruwa ba, don kawai rayuwar duniya rayuwa ce da duk abin da mutum yake so ba lallai ya samu ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan rayuwa ta duniya a matsayin kurkuku ga mumini. In har mun yarda da haka, to ni ɗan Hamza ina gani babu dalilin da zai sa mu tsananta ƙin kishiya a duk lamarinmu a kuma lokacin da ta shigo cikin labarinmu ko kuma ta shigo rayuwarmu. Sai a yi ta maganganu ana faɗin an ɓata labari ko kuma an ɓata wani abin, shi kuma namiji sai ki ga an ce bai yi adalci ba. To a gaskiya wannan kuskure ne babba. In yin adalci ne, to shin kowane namiji idan ya zauna da mace ɗaya a rayuwarsa, anya ƙannenmu da kuma sauran ‘ya'ya mata da muke haifa za su samu mazajen aure kuwa idan aka ce kowane namiji ɗaya ya zauna da mace ɗaya? To ni dai a wurina ɗan Hamza ban sani ba ko ba haka abin yake ba. A wurin saura ina gani dai tamfar hanyoyin farin ciki ne ko kuma nasarar ‘ya mace a rayuwa suna da yawa, Ba wai ta zauna ita kaɗai da mijinta ne hanyar farin ciki ba. Hanyoyin suna da yawa. Idan muka yi nazari, ya ishe mu mu ma mu zauna mu yi nazari. Abinda muka nazarta, in muka dubi abubuwa da dama na rayuwar baya, ƙaramin misali, in muka ɗauko tarihin rayuwar Nana Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kuma muka yi nazari da tsanani matsanancin son da manzon Allah yake yi mata, duk da tsananin so da ƙaunar da yake mata, hakan bai hana shi ƙaro mata kishiyoyi ba, bai hana shi ƙara aure bayanta ba. Wannan kaɗai idan muka yi nazari zai zamo ishara a gare mu. Ku duba da kyau, an ɗaura auren Nana Aisha da manzon Allah tana da shekara 6. Ta tare a gidansa tana da shekara 9. Duk da tsananin son da yake mata, hakan bai hana shi ƙaro wasu bayanta ba. To hakan ba adalci ba ne? Haba dan Allah, mu yi tunani iyaye mata. Na gode. Sadaukarwa na wannan ɗan labari na azatona, sadaukarwar naku ne. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, ba sai na faɗi suna ba. Yabon gwani kuma aka ce ya zama dole. Ba zan manta da kai ba. Dole in yaba muku da namijin ƙoƙarinku. Wato Dr. Abdulraqib BBY kuma mawaƙi, gefe guda kuwa ga gujajjen doctor wato Dr. Shamuna. A gefe guda kuwa ba zan manta da kai ba, Abubakar Sadiq namiji wan. To kai ma muna maka fatan alkhairi, Allah ya kiyaye hanya ya dawo da kai gida lafiya. Tukuici kuma naku ne masu sauraro na a ko'ina kuke. Na gode, Ubangiji ya ƙara ƙauna da fahimta a tsakaninmu. Dole na miƙa gaisuwar sada zumunci a gare ku. Haka nake cewa mu je zuwa a cikin littafin a zatona, littafi na ƙarshe, don jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. Ni dai na yi gaba, sai kun zo. Salma, Salma, ina so ki ɗanɗana mini jin daɗin rayuwar aure irin ta mutane. Ta sa hannu ta rufe idanunta. A ce ina sha'awar raya sunnar Manzon Allah ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ke Salma. Salma ta. Ta sa hannu ta rufe idanunta. Yaya har ka bani kunya, me yasa kake irin wannan zancen? Ta yunƙura za ta tashi, ya rungumo ta a jikinsa. Salma ta kau da kai. Ce Salma, kada ki tashi, na fi son ganin ki a cikin jikina saboda ke ce rayuwata. Lallai. Ta ce masa, na ji ana buga ƙofa ne. To, a littafi na 7 ɗaya, ina ga a inda muka kwana kenan, don haka da yardan Allah za mu ɗora daga nan zuwa ƙarishin ɗan labarin abin da ya rage na littafin a zatona, littafi na 8. Ta ce masa, na ji ana buga ƙofa ne. Ya cika ta a hankali. Ta tashi, ya nufi ƙofa ya je ya buɗe, ya karɓo abinci, tare suka ci suna faranta ran junansu. Haka suka wuni tare suna faranta wa junansu rai, babu inda suka fita dukkaninsu. Allah ya taimaki Salma tana hutu na kwanaki 3, shi yasa yau ta samu sakewa. Amma ko da tana da aiki ma yau dole ne za ta haƙura ta ba wa mai gidanta lokacinsa. Da daddare gasasshiyar kaza suka ci da yogurt da lemo saboda ƙoshin yamma yana tare da su. Ƙarfe 9 ya kashe kayan kallo ya ce bacci yake ji fa. Ta ce yaya duk baccin da muka yi ɗazu? Ya ce ni fa bai ishe ni ba. Ya riƙo hannunta. Tare suka miƙe suka yi ɗakinsa, ta zauna kan gadon. Ta dawo kan durowa tana duba wani littafi, ya cire kayan jikinsa. Tana ɗagowa ta gan shi daga shi sai ɗan gajeren wando pant nasu irin na maza. Gabanta ya wani mugun faɗuwa. Bata taɓa ganin namiji a haka ba, sai kawai ta miƙe da gudu ta yi ɗakinta. Murmushi ya yi domin shi dariya ma ta bashi. Ya shige toilet domin yin wanka, ita ma ta toilet ɗin ta faɗa ta yi wanka.
Ta fito ta shafa mai ɗinta mai kyau, ta cakuɗe jikinta da sihirtaccen ƙamshinta. Ta ɗauko wata doguwar yaloluwar rigar baccinta ta saka. Rigar roba ce ta manne a jikinta ɗamas. Mai kyau ne, mai siririn hannu, ta tsaya iya cinyarta. Na shanunta duk sun nuna luhu-luhu a ciki sun bayyana. Ta shafa farar fauda a fuskanta, ta shafa man leɓe a leɓɓanta wadda yake ƙara taushi da sheƙi. Tana tsaye a gaban madubi ya shigo, shi ma yana sanye da cikin kayan baccinsa. Da ya dubi yadda ta yi kyau sai ka ce 'yan matan Indiya. Rungumar ta yi da kyau, ya rungume ta ta baya, ya ɗora kansa a gefen wuyanta, suna kallon juna, suna kallon kansu ta madubi. Salma, me yasa kika gudo kika bar ni? Gashi na biyo ki ai. Murmushi ta yi, ƙayataccen murmushi, ta juyo ta faɗo ƙirjinsa, ya rungume ta tsamtsam a jikinsa. Kai haƙuri yayana, ba zan sake gudowa na barka ba. Ya rinƙa matsa tattausan jikinta yana murmushi. Na haƙura, na haƙura bebena. Na gaya miki ko me za ki mini, na yafe miki wadda kika yi min da wadda za ki min nan gaba duk na yafe miki. Take ta ƙara shigewa jikinsa tana dariya, ya rinƙa sumbatar ta, daɗi yake ji a ransa. Wai shine yau ga shiga Salma a rungume da juna, ashe mafarkin da ya daɗe yana yi zai zama gaskiya. Ta ɗora leɓɓanta mai taushi da laushi a kan ƙirjinsa tana murzawa. Ya kasa jurewa, ya kasa juran salonta, domin ta yi mugun rikirkitar da shi. Ji ya yi tamkar tana tsayuwar tana tsekarar gashinsa, yana ƙoƙarin faɗuwa ƙasa saboda wani yanayi da ya ji yana shigarsa. Sai kawai ya ɗauke ta suka yi gado suka faɗi. Ya cire rigar baccin nan ya cillar gefe, ya zame nata rigar ya cillar. Bayyanar komai nata a waje ne ya gigita shi, ya rikita shi, ya sa shi ya shiga wani yanayi na daban. Daga nan soyayya iri-iri ya yi ta nuna mata, duk wani nau'i na salon so sai da ya nuna mata. Ya ƙara shiga ranta sosai, don ya iya yanda za a so shi ɗin da duk wani kula da tattali. Ta ƙara rikitar da shi ba kaɗan kaɗan ba da kukan da take yi. Kukan shagwaɓarta, ya rasa inda zai sa Salman shi, domin ya kasa rarrashinta, tunda shi ma bai san mata yadda zai rarrashi kansa ba. Wace irin duniya ya tsinci kanshi a ciki sai Allah. Irin sallan asuba ne ya farkar da shi. Salma tana manne a jikin shi, wani irin farin ciki da yake ji wanda bai taɓa jin kwatankwacinsa ba. Ya kunna shuɗiyar fitila ta haska Salma, sai ya ga ta ƙara yin kyau, tana ta baccinta hankali kwance, numfashinta yana sauka a hankali. Ya sa hannu yana shafan tattausan fuskanta. Ta haɗe bakinsa da nata, ta buɗe idanu. A hankali ya raɗa mata, Salma, asuba ta yi, tashi mu je mu yi wanka. Lokacin sallah ya yi. Ta sa hannu ta ture shi ta juya masa baya. Ya rungumo ta ya dawo ta gabanta. Salma, masoyiyata, ki daure mana, daure ki tashi. Ta langoɓe a jikinsa, ga sanyin asuba yana busa ta. Ya yaye mata bargo, ta ƙara ƙanƙame jikinta. Yana yayewa ta ƙanƙame shi. Kai ka ƙyale ni, bacci ya dame ni kana ta damuna. Ɗaukanta ya yi gaba ɗayanta ya tulet da ita. Ya rinƙa rarrashinta yana gasa mata jikinta. Sai da suka kintsa sannan suka yi wanka suka ɗauro alwala, shine ya musu limanci suka yi sallah a gida. Bai fita ko ina ba, a nan ya bar ta ita kaɗai. Ya ɗaga hannu sama yana yi wa Allah godiya, yana kuma ƙara yi wa Salma addu'a. Yana kwararo wa Salma addu'a ita ma. Yana gama addu'an shi ya shafa ya juyo ya ganta bacci take kwance kan darduma a kanannaɗe. Sanyi take ji. Ya ɗago ta suka koma kan gado, ya yi mata rumfa da jikinsa.
Ya ja bargo ya rufe su duka. Wata irin ƙauna da shaƙuwa, so da soyayya, tattali da tarairaya mai tsanani ta shiga tsakaninsu. Yana tsananin santa, yana tattalinta, yana ba ta kyakkyawar kulawa. Duk wayoyinsu da komai ya kashe ya ajiye gefe. Dukiyoyinsa na waje ya dawo da su gida. Tafkekin fili ya saya a nan kusa da su mai shegen tsada, sai dai kuma ƙato ne na gaske. A lokacin ya zuba magina domin fara yi mishi aikin gini, sai dai komai na ginin daga ƙasar waje aka yi odar su. Tuntuni aiki ya fara tafiya, aikinsa na a sabon haɗaɗɗen ofishinsa ƙerarre. Ga business ɗin da suke kan yi. Shi da wasu turawan abokanansa wadda suke London ɗin, waɗanda ya yi sabo da su a zaman shi na can. Salma ta ƙara samun ɗaukaka ba kaɗan ba a asibitinta, don ta iya lallaɓa mara lafiya da kalamanta masu daɗi. Ta rinƙa rarrashin su kenan da tattausan lafazi da daɗaɗan kalamai. Ba ta wasa da aikinta, a tsaye take wajen kulawa da masu haihuwa. Duk mafi yawanci masu tsohon cikin da take dubawa addu'a suke yi mata, Allah ya sa ta gama da duniya lafiya. Addu'ar ta ita ma Allah ya sa su haihu lafiya, kamar yadda su ma suke ta ce Allah ya sa su haihu a hannun Salma. A daidai lokacin nan ne Salma ta kamu da wani irin laulayi. Likita ce, to ta san yadda za ta kula da komai nata da abinta, sai ta ƙi gaya wa Umar. Ranar da ya gane ya yi ta murna, ya rasa ma inda zai sa kansa domin farin ciki. Addu'a kuwa da fatan alkhairi babu irin wadda bai mata ba. Salma tana ta da abubuwan da ya kamata, kuma Salma ta kasance babbar mace ce mai yi wa mata aiki, ga mai gadi da yaron gida da yake yi musu shara da wanki, amma bata yadda girkinta Ni'ima ta yi ba. Tana yi musu girki komai ita da mai gidanta. Mai aikin da aka ɗauko sai dai ta yi musu abin da za su ci ita da mai gadi, amma ita da mai gidanta bata yadda ba. Ta langwabar da kai a jikin shi, ya yi wani irin murmushi, ya san abin da ke damunta. Ya ɗauke ta ya ɗora ta a kan gadonsa, ya jawo filo ya sa mata, ya kwanta a jikinta yana kallon kyakkyawan fuskarta. Duk sai ta bi ta marairaice, ya ce mata bacci ko? Ta ɗaga masa girarta ya rungume ta, yana matsa mata jikinta sannu a hankali, yana ɗan mata tausa kaɗan kaɗan, tana limshe idanu. Sannu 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 a hankali bacci ya ɗauke ta, ya gyara mata kwanciya a jikinsa da kyau, shi ma bacci ne ya sace shi ba tare da ya sani ba. Cikin Salma dai ya tsufa sosai, kullum Umar sai ya yi ta mata nacin ta karɓi hutun haihuwa a wajen aikinta, shi baya so ta riƙa wahala haka. Lallaɓa shi take yi tare da bashi haƙuri, ta fi so ta yi ta aikinta, dab da za ta haihu sai ta karɓi hutu, don ita tana aikin nan nata yadda ya kamata kuma tana son aikinta. A daidai lokacin ne Umar Faruk ya gama yi musu ginin gidansu, tamfatsetse haɗaɗɗen gida na gani na faɗa. Gidan da ya mugun tsaruwa, ya shiryu da kayan alatu na jin daɗin rayuwar duniya, ke kya ce ba za a mutu ba. Harabar gidan kuwa za ta ci manya-manyan motoci kamar guda shida. Cikin gidan duk tile ne da marble, ga fulawowi nan da suka ƙara yi wa gidan kyau. Ɓangare uku ne a cikin gidan, kowanne ɓangarensa daban, kuma ƙaton falo a ƙasa da ɗakunan bacci biyu a ciki da kuma kicin da toilet duka. Gefe ɗaya kuma matattakalar bene ce wadda za ka taka ta haurar da kai sama. Yadda saman yake kuma hakan ne ya ƙara wa ƙasan kyau. Aka zuba masa ƙayatattun kujeru 'yan Itali, kalar su ma kalan da ya kamata ne, maroon, ɗunɗuma ɗunɗuman kujeru ne. Labulayen nan ma su ma sun kasance ruwan kujerun ne. Haka Chinese carpet ɗinsa da aka sa shi ma ruwansa haka ne mai gashi, kina sa ƙafarki a kai za ki ji Chinese ya ciki. Gefe ɗaya kuwa wajen kicin ɗin ƙayataccen center table ne Tsakiyar kujerun kuma wani ƙayataccen TV ne, tebur ne kai na glass. Ɗan kwanan da take gefe kuwa a gefen kujerun wata rungujejiyar bishiya ce ta roba mai furanni. Tsarin falon kuwa tamkar na ƙasan Turawa, ya yi mugun haɗuwa. Sannan falon ma tsarinsa na daban ne. Ɗakunan ma sun sha ƙayatattun gadaje masu kyau 'yan ƙasar waje. Kowane ɓangare da nasa tsarin daban-daban duka. Allah sarki. Abin ba a cewa komai. Sun haɗu iya haɗuwa da kyau da burgewa. Salma ta yi ta murna tana yabawa a tsarin ɓangaren. Ya riƙe hannunta suna tattakawa a hankali har zuwa wani ɓangare na daban, shi ma nasa tsarin daban ne. Tsaruwarsa, ƙawatuwarsa, haɗuwansa da kyansa ya isa. Nan ma ta rinƙa santi tana yaba kyan ɓangaren. Ya sake jan hannunta zuwa wani ɓangare suka luluma suka ɓulla. Ya shiga da ita, ta ja ta ja ta ja daga baya ta ja tunga ta tsaya. Ya juyo ya ga bata biyo shi ba. Ya ce taho mana. Ta matso jikinta. Ta zumburo baki ta juyar da kanta. Ya dawo ce menene gimbiya ta, gaya min mana, tsarin gidan ne bai miki ba, ina ne bai miki ba a sauya shi? Ta ce me na yin wannan ɓangare, shi kuma na waye? Ko kana son ka ce min aure za ka ƙara shi ne abin da ya sa kai wannan ɓangare? Abin dariya ya bashi ba kaɗan ba, ya kama dariya kawai sai ta ja gefe ta tsaya ta kama kuka. Kukan da take ne ya burge shi, ya jawo ta jikinsa yana rarrashinta. Ni daɗina da ke shagwaɓa, duk naki ne ke kaɗai, idan kika gaji da zaman wancan ɓangaren sai ki dawo wannan ɓangaren. Idan kika gaji da nan sai ki koma can. Duk ɓangarori biyun nan naki ne Salma, masoyiyata. Ai ke ‘yar gata ce, komai nawa naki ne. Gidan nan mu biyu ne daga ni sai ke, sai yaranmu, babu wacce za ta shigo mana gida. Murmushi ta yi ta kwantar da kanta a ƙirjinsa, ya rungume ta suna dariya. Sati ɗaya ta ɗauka na hutu, tana kwance ta rinƙa ji ana tsikarinta. Daga jin yanayin ciwon nan ta san haihuwa ce ta zo mata. Ga Umar Faruk baya gida, yana ofis, ga shi ba su daɗe da gama yin waya da shi ba, ciwo ya same ta. Ta sa Ni'ima ta fito mata da ‘yar akwatinta wadda take yi ta shirya kayan haihuwa. Ta kira Haruna a waya sai da ya zo ta ce ya kai su asibiti. Suka tafi ita da Ni'ima da shi. Suna isa asibiti. A can ne ciwon yakan kama da gaske. Ta ƙara tabbatarwa lallai fa wahalar da suke sha fa da feshin nan duka yanzu ne za a sha ta. Lallai kam dole ne a tausaya wa mace mai naƙuda ba kaɗan ba. Cikin rabin awa ɗaya Allah ya taimake ta ta haifo santalelen jaririnta kyakkyawa mai kyau fari ƙal da shi. Ga wani kanannaɗaɗɗen gashin kansa kamar ɗan Turawa. A hanyarsu ta dawowa gida Haruna yana ta murna, ya buga wa yayansa waya. Umar kamar zai fasa wayar ɗin don ƙara da murna. Haruna ya sauri ya cire wayar daga kunnensa. Ya buga wa gidansu su ma ya gaya musu, gaba ɗaya gidaje suka kaure da murna. Ba a daɗe da isowa gida ba sai ga sunan suka iso. Umar kuwa yiwuwa dama a ƙofar gidan suka tarar da shi, ai suna magana ma ya riga su zuwa gidan. Take ya karɓe bebinsa ya rungumi matarsa, yana jin sabuwar ƙaunarsu da take nan tana ratsa gaɓoɓin jikinsa. Gida suka yi ta murna, kowa yana ɗaukan bebi yana murna tare da yaba kyan ɗan, kamar wani ɗan Turawa. Daga nan aka ɗora ruwan wanka. Umman su Bilki ce take yi mata wanka da ganye, ta gasa masa jikinta sosai. Babar su Rashida ne ta yi wa bebi wanka ta gyara shi. An sinkife shi a cikin wani kayan shi mai kyau masu taushi da kyau. Yana ta zuba ƙamshi, haka mai jego ta shirya cikin nata kayan irin ta Ingila, tana ta sheƙi da ƙamshi. Ɗakin Umar ta tashi ta shige can ta je ta yi kwanciyarta, saboda tana so ta huta ta samu bacci da nutsuwa. Jaririn yana hannun iyayensu suna ta kacaniyar Kacaniyarsu da ƙiriniya a falo tare da bebin ɗin, suna ta ɗaukar 'yan saukan 'yan barka. Umar ne ya kawo cinyarsa domin a gasa wa mai jego. Tuni Malam Sale sun zo ganin jikarsu, har ma da Baba Sadiq. A da dai ya ƙi zuwa, sai da Malam Sale ya sa shi a gaba suka taho. Saura kwana 2 suna su Sakina, Rashida, Azima, Samiha suka iso daga Haɗeja. Washe gari Fatima da Hajiya suka zo daga Fatakwal. Fatima tana goyon ‘yarta Ihsan mai kimanin shekara 5, wayo, wata 5. Salma bata je sunan ba saboda lokacin tana fama da laulayi. Sai ummanta ce kaɗai ta je da Goggo da su baban Bilki da Rashida, sai gayya dai suka yi musu. A ranar suna aka yi haɗe-haɗe ba kaɗan-kaɗan ba. Shagalin mai jego da ta yi kuwa ba magana, ta yi ado, ta yi kyau kamar sarauniyar Ingila don kyau. Mutanen Haɗeja, dangin uwa da dangin uba duk sun hallara. Goggo dai murna take da farin ciki, ta tara 'yan uwanta, ana ta sha'ani a gidan. Washe gari a rantsatsiyar walima aka shirya ba kaɗan kaɗan ba, wadda Salma da Faruk suka yi a ƙayataccen kwalliyarsu kamar sababbin ango da amarya. Suna shigowa wajen walima aka ɗauki tafi kamar taurari haka suka yi don tsananin kyau. Nura kuwa sake baki yayi yana kallon Salma kawai yanayinta, yanda ta goge, ta yi fresh, ta yi kyau, take wani ƙyalli da kyau, sai ka ce balarabiyar ƙasar Lebanon. Ya san an cuce shi, ya tafka asara babba na rasa auren Salma da ya yi a rayuwa. Walima ta yi kyau, iya kyau, ta yi tsari, sun yi kyau, sun haska wajen gaba ɗaya. Jariri an raɗa masa suna, sunan baban Umar, ana kiransa da Fahad. Daga nan ne suka samu alheri a wajen 'yan uwa da abokan arziki na ƙin ƙarawa. An tashi daga walima aka yi musu rakiya zuwa sabon gidansu, tsararre haɗaɗɗen gidansu. Gida ne da ya burge jama'a, ya ɗauki hankalinsu, kowa ya rinƙa yaba tsarin gidan yana santinsa saboda ƙawatuwarsa da girmansa. Jama'a suka yi ta sallama suna tafiya, kowa zai tafi sai an bashi jaka babba mai ƙaton hoton Fahad a jiki. Bayan jakar kuma hoton Salma da Umar ne suna dariya. Salma ta sa lulluɓi, jakar kuwa ya burge kowa. Kayan da aka zuba a ciki shi ya fi ba wa kowa mamaki. Daga nan gida ya watse, sai mai gadi da yaron gidan, sai kuma Ni'ima mai aikinta wadda take ta daɗe nata ɗakin. Ta gama yi wa Fahad wanka ne ta sa masa kayan baccinsa masu kyau. Ta kawo shi wajen babansa. Faruk yana kwance kan gado ya ɗora Fahad a kan ruwan cikinsa yana shafa bayansa. Ta shigo cikin kayan baccinta tana ta zuba ƙamshi, ta zauna gefen gado ta ce, "To oga, kawo shi ko mu za mu je mu kwanta." Ai da ya jawo ta jikinsa, "A ina za ku kwanta wanda ya wuce nan? Akwai wani wuri da za ku kwanta ne da ya wuce jikina? Haba Salma." Ta ce, "Ka manta ni mai jego ne, jego fa muke yi." Ya ce, "Ni ma ai shi nake yi, don haka ai komai ɗaya ne kawai, don haka ai komai." Ta ɗora kanta kan ƙirjinsa ta zuba masa idanu shi da Fahad. Nan take ta ji suna mugun bata sha'awa. Wai duk waɗannan nata ne? Kai, Allah mai hikima kenan, me yanda ya so a lokacin da ya so. Faruk ya sa hannu yana shafan fuskanta ya ce, "Salma, kin ga baiwar da Allah ya mana ko? In banda Ubangiji wa zai mini haka? Wannan samun kyakkyawar mata kamar ki, da kuma samun kyakkyawar ɗa kamar Fahad. Duk kuɗin nan nawa ba zai sa in samu ba. Allah na gode maka, Allah na gode maka. Allah ka ƙara wa Annabi daraja da wasila da ɗaukaka." Ta ce, "Amin summa amin." Ta rinƙa limshe idanunta tana son yin bacci, ya rinƙa cikulkulinta tana jin sasarai ƙin farkawa ta yi domin kar ta biye mishi ya ja ta da wasa mai afkuwa ta afku, domin bacci ya ci ƙarfinta kuma saboda gajiya da ta yi. A hankali numfashinta yake fita.
Bacci ya yi gaba da ita. Ya sumbaci bakinta yana murmushi, ya gyara mata kwanciyarta, ya rungume ta ita da Fahad ɗinsa. Daga nan suka fara aikin baccinsu cikin kwanciyar hankali da ni'ima. Lokacin da ta yi 40, duk inda za su je tare suke tafiya. Yana bala'in son su, baya bari ko da wasa ta tafi ita kaɗai. Baya so ko kaɗan ya ji ba su jikinsa. Suka shirya suka je Hadeja, suka kwana 2 a can, suka zaga 'yan uwa da sauran dangi suka dawo. Suka sake tafiya Fatakwal, shi ma kwana 2 suka yi a can. Umar ya azalzale ta, tahowa kawai za su yi saboda aikinsa. Fahad yana da wata 4, ya yi ɓulɓul da shi mai kyau da ban sha'awa. Fari ƙal da shi, sumarsa baƙi ƙirin a kanannaɗe kamar ɗan Turawa. Su suke renon ɗansu, abinsu, kayansu. Su suke ba shi kyakkyawar kulawa, kyakkyawar tattali, tarairaya duka. Sai kuma Ni'ima da take taimaka musu da goyon shi. Salma tana ofis tana aikin duba feshin ɗinta masu tsohon ciki, waɗanda larura ta dame su da waɗanda suke zaton ko naƙuda ce take damun su. Tana cikin duba wata mata ne, wata nurse ta shigo ta ce, "Doctor, ga wata mata can za ta haihu, ‘'yan biyu, ɗayan ya danne ɗaya, kuma kafar ɗayan ce ta yo waje." Da gudu Salma ta ajiye biro ta fito. ‘Yan uwan matan nan sai kuka suke ta kan yi kamar ransu zai fita. Suna ganin wucewan Salma suka rufa mata baya. A ƙofar ɗakin haihuwa ta dakatar da su. Salma tana isa kan matar kuwa ta rinƙa yi mata sannu, kin ji, ki kwantar da hankalinki, lafiya za ki haihu, ɗan gyara kwanciyarki. Ta rinƙa taimaka mata, ta sa ta tana gyara mata a hankali, ta jawo wadda ya fito, wadda ya fara turo ƙafar ɗin. Matan ta riƙe hannunta tana wani irin wash, likita, mutuwa zan yi. Ta ce, ki yi haƙuri, ba za ki mutu ba, sai kin haifi ‘'ya'yanki kyawawa tukunna. Ki ta yi musu wasa kina musu rawa, shekara mai zuwa ki dawo nan ki sake haifo wasu. Ki yi sa'a kuma ki samo ‘'yan uku. Cikin kuka take cewa, wallahi ba zan sake haihuwa ba, mijin nan ma na daina kula shi daga yanzu. Salma ta ce, babbar magana, ki ce abin ya girmama. Cikin ikon Allah da ƙarfin addu'a da Salma take yi, ta fito da ‘'ya'yan nan nata guda biyu, mace da namiji. Salma ta riƙe mata sannu, Ruƙayya ce ta riƙe hannun Salma tare da cewa, likita, na gode, na gode, Allah ya raba ki da sharrin maƙiya da duk wani abin ki a rayuwar duniya. Allah ya miki tukuici da gidan aljanna, Ubangiji ya raba ki da duniya lafiya. Salma ta ce, amin, amin, na gode. Nurse ɗin nan ta gama gyara jariran nan, tana gamawa kuwa Salma ta salube safar hannunta, wata nurse ɗin ta zuba mata ruwa da sabulu tana wanke hannunta. Ta fito za ta wuce ofis ɗinta, ‘'yan uwan matan nan suka tare ta suna mata godiya tare da fatan alkhairi. Yayar mai haihuwar ta zo ta zuba mata idanu, ƙoƙari take ta tuno ina ta san me wannan yanayin mai wannan fuska, ina ta san me wannan yanayin wannan yarinya baturiyar matar. Ita dai likitan nan tana burge ta, komai nata abin sha'awa ne. Ga ta fara ƙalƙal da ita, baturiya ce, amma ta yi mamakin yadda take jin Hausa raɗau-raɗau a bakinta. Wata ce ta kira ta, Saddiƙa ta zo ta ga yaran nan. Saddiƙa ta juyo da sauri ta rinƙa leƙen ƙanwarta da 'ya'yanta biyu a gaba. Wata lebura ta yi sallama ta yi musu magana, ba a fa leƙawa, suka kauce daga gurin. Saddiƙa ta riƙe hannun 'yar uwarta ta ce, Saratu, kin ga baiwa ko? Lokaci ɗaya Allah ya ba wa Ruƙayya 'ya'ya biyu, ni ko shekara nawa ina nema, ko guda ɗaya ma abin ya gagara ban samu ba. Saratu ta ce, babu komai, komai na Allah ne. Idan da rabo wata rana ke ma za ki samu. Saddiƙa ta ce, ni dai likitan nan da za ta taimaka min, da zan zo ta duba ni nema, na ji ita kuma me za ta ce. Saratu ta ce, wallahi kuwa ya kamata ki yi haka domin ƙwararriyar likita ce, duk abin da ta sa a gaba, duk abin da ta sa a kan sai ki ga Allah yana taimakonta. Ba ki ga ma yanda ta ɗaukaka ba ne a asibitin nan, suna mugun ji da ita.
Ƙarfe 4 daidai Saddiƙa suna zaune a harabar asibitin nan ta ga wata jibgegiyar mota haɗaɗɗiya ta shigo. Motan da ake faɗar ta a yanzu mai tashin kyau da tsada. Duk wanda ka gani a cikinta to ka san sai dai wane ko ɗan wane. Motar ɗin ta tsaya ne a daidai setinsu, abin da ya sa hankalinta kenan. Mutumin da yake zaune a wajen tuƙin motan ga wani baturen kyakkyawan ɗa fari kal da shi a cinyarsa, da ɗan yake tuƙi a cinyarsa abinsa hankalinsa kwance. Buɗe ƙofar da ya yi ya fito kuwa yana cikin shiga ta alfarma, ƙasaitaccen mutum ne mai cike da kwarjini da haiba. Zubur ta miƙe, wallahi ba za ta taɓa manta shi ba duk canjawan da zai yi a duniyan nan. Umar ne, ya zama babban mutum, kana kallon shi sau ɗaya ka san ya gama kama ƙasa. Naira ta zauna masa sosai, daga gani hankalinsa a kwance yake, ya kama ƙasa sosai. Ya ƙara girma, ya ƙara cika, ya zama ingarman namiji, cikakken namiji mai lafiya. Ya ƙara fari da kyau, fatan shi ta yi wani irin fresh, mulmul da shi ta gauraye da jin daɗi. Farin ciki haɗe da ƙwarjinin shi kuwa da haiba ne da annuri da suka cika shi da cikar mutunci da cikar zati a tare da shi. Taku yake yi a hankali cikin ƙasaita a hankali, kamar baya son taka ƙasan haka yake tafiya. Yana tafe yana yi wa yaronsa wasa yana dariya. Yaron ɗan wata 7 ne, shi ma yana nan sumul-sumul kyakkyawa da shi, suna wasa har suka zo daidai ofishin Dr. Salma. Wannan kar dai a ce wancan Umar ne. Saratu ta ce wani Umar? Saddiƙa ta ce tsohon mijina na farko mana. Saratu ta yi zubur ta miƙe, yayin da Saddiƙa ta yi gaba ta bi shi. Saratu ta biyo ta, ta riƙo hannunta, zo mana, ina zaki ne? Ina zaki bi shi da aurenki? Ta fisge hannunta daga hannun Saratu, ofis ɗin Salma ya shiga, binsa zan yi. Binsa ta yi a hankali ta tura ƙofar, Saratu tana biye da ita. Allah sarki. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin A Zatona, littafi na ƙarshe. Daga taskar ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe kuke sauraron wannan daddaɗan labarin. Littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Ku kasance da taskar ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Binsa ta yi abinta, a hankali ta tura ƙofar, Saratu tana biye da ita. Abinda idonsu ya gane musu ne, likita tana rungume da yaron tana ba shi nono. Umar ya ranƙwafo ta bayanta, ya zuro hannun shi ta wuyanta yana taɓa kumatunta da kumatun yaron. Kansa yana wuyanta, fuskokinsu sun haɗe ne da na juna. Irinsu ɗaya, daga gani ka san mata da miji ne, to kuma jininsu ɗaya. Dariya suke ta yi cikin farin ciki, nishaɗi, walwala. Ba su ma san da wasu a gurin ba. Saratu ta ja Saddiƙa suka fito. Saddiƙa ta ɗaga kai ta kalli saman ofishin ɗin. Ta ga likitan inda ta ga an rubuta Dr. Salma Faruk Hadeja. Ai take ta sa wani irin rikitaccen kuka, wallahi Umar ne tsohon mijina da Salamatu kishiyata. Saratu, kin ga haƙƙi ko? Ki kalli yadda Allah ya ɗaukaka Salamatu da Umar. Saratu ta ja ta gefe tana rarrashinta. Salma da Faruk suka fito a daidai wannan lokaci. Yana rungume da ɗansa, ita kuma tana rataye da jakarta. Sun yi kyau sosai. Suka ba wa mutane sha'awa ba kaɗan ba. Wata irin feshinta ta taso, wani feshin ɗinta ta taso da sauri ta yo wajenta. Dan Allah likita, ki taimaka mini, ki agaza min, ki duba ni likita. Salma ta dafa kafaɗarta, ki haƙuri, ki haƙuri. Kin ga a halin yanzu mai gidana ya dawo, kuma ba zan iya zama a gida shi kaɗai ba, bana kusa da shi. Ga likita can ta zo, in za ta canje ita za ta canje.